Niyya ka bari. Kar ka sa mun baki a magana na. Don ni mai zuciya ne, amma wani lokaci ban da haƙuri, zan iya aikata ka. Allah shi yake yin komai in ya ga dama, amma Allah ya ba wayansu ma dama idan sun yi abu Allah zai amsa. To hattara. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya kamata ya tsira. Tattabara, zuciyan tattabara, zuciyan tattabara shi ake yi ta zaizaye. Ka ce ni na gaya maka bi ta zaizaye da shi ake yi. Zuciyan tattabara cirewa kawai za ki yi, Hajiya, ko kuma namiji ne cirewa za ka yi, ka busar ka daka. Ba ka busar ka daka ba, in za ku je ku gaishe da matan da za ka aura ko kuma za ka je gun oganka ya maka kyauta ko kuma za ka haɗu da wani dai ka samu farin jini a wurin, duk abin da ka nema a baka, za ka ɗiga a hannu ne sai ka shafa. Zuciyan tattabara idan ka daka ya yi laushi, za ka sa kwalba ka zuba turare ne. In za ka je gun mutum ka ɗiga turaren a tafin hannunka kawai ka kira sunan mashi. In ka je karɓan da kake so ya maka faɗa, sai ka shafa. Mai gida, mawaƙan da na gyara wannan fa aƙalla zai iya kai mutum 50 mawaƙa, ƙanana da manya. Suna ji na suna ganin bidiyo na yanzu, na musu sharri mai amfani shi. Ƙashin tattabara maganin limoniya ne. Yara ƙananan da suke fama da limoniya. Idan an cire naman jikin tattabara gaba ɗaya ƙashin, Hajiya kar ki ganda, ki daka hatsi. In kin daka ƙashin ya yi laushi sosai, sai ki nema kitsen mesa, ki narkar, ki zuba a cikin ƙashin, ki nemo man kaɗanya, ki kwaɓa su. Yarinyar da take da limoniya idan an mata wanka ta gama kawai ku shafa mata kamar man shafawa. Kwana 4 sai ku dakatar. Za ka ga limoniyan ya sauka ya bari. Ni na faɗa saboda na yi. Ƙafafuwan tattabara idan kana neman tafiya, Allah bai baka hanya ba, ka buga ka raya sai dai ejoji su ringa cin kuɗinka. An zo wurin sauƙi. In an yanka tattabara kawai ki yanka ƙafa guda biyu ko ka yanka ƙafa guda biyu ka busar. In ya bushe, in ƙafafuwan tattabaran ya bushe, ƙasan da kake so ka je idan za ka samu, za ka aika wani ya ɗebo ma ƙasan wajen ko da ɗan kaɗan ne. Ka zo ka haɗa da ƙafan tattabaran a cikin kwalba ɗaya wanda ka daka. Ka roƙi Allah akan Allah ya buɗa maka samu hanyar tafiya wuri kaza. Sai ka je inda hanya biyu suka rabu, hanya biyu inda suka yi cross suka rabu. Wurin za ka tona ka saka kwalban a wurin ka yi tafiyan ka mai gida. Muddin 'yan adam suna wucewa, ba za ka rasa biza ko takarda ba, sai an ma adalci ka yi tafiya. Idan kana neman takardar zama, kana ƙasan mutane, ka kasa samu, ka kwantar da hankali ka ji bidiyon nan. Fiffiken tattabara. Ko a fige ba gashi ko da gashi, fiffiken tattabara na ce ma guda biyu. Tattabara ma ko namiji ko na mace duka yana yi. Ni figewa nake yi, iya ƙashin ne nake amfani da shi. In na fige iya nama kaɗan da ƙashin ne nake haɗawa in daka in shanya. Idan ka daka ka shanya, ka nema wuri, ka ƙara daka wurin ka shanya sai ka kwaɓa su da wurin. Ka nema hatsi maiwa, hatsi maiwa ka kwaɓa da fiffiken tattabaran. Ba ka kwaɓa su sun kwaɓu sosai ba, sai ka nema turare ana kiran shi ɗan goma. Ka zuba ɗan goman ma a ciki gaba ɗaya ka kwaɓa. Ka je gidan tururuwa, su ne ba sa tsayawa, dare da rana suna aiki. Sai ka roƙi Allah a wurin ka zuba musu hatsin a wurin ka yi tafiyanka. Mai gida, yawanci kwana 7 ya yi yawa sai Allah ya baka takarda a garin. Mujarrab ne wannan. Allah ya sa mu dace.